Masu kallo da sauraronmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkamu da warhaka. Sannan ku da jimirin kasancewa da tashoshin Muhasa TV da Rediyo. Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban a cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa da ke zuwar muku daga nan tashar Muhasa TV da Rediyo a duk ranakun Litinin, Laraba da kuma Juma'a, inda maimaci ke zuwa a Talata, Alhamis da kuma ranar Asabar. Yau shirin namu na musamman ne da muka karɓi bakoncin shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi reshen jihar Kano, wato CN Tahir Lawal Yahaya. Kwamanda, barka da zuwa.
Barkamu da masu kallo da saurari. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. A ɗayan hannun kuma ina tare da uwa ba da mama, Hajiya Aisha Tasile, wadda da ita za mu tattauna da kwamanda a wannan shiri na Ina Muka Dosa na yau. Hajiya, barka da yamma.
Barka ka dai, Malam Awal. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwamanda, ka shiga tsakiya. To, muna maka barka da
To, madalla, madalla.
Za mu ce ai he is in safe hands.
To, alhamdulillah, gaskiya ne. To, masha Allah.
Saki jiki da
To, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Ba wani abu ko?
To, masha Allah.
To shi kenan. Kwamanda, ana ayyuka ana gani. Amma kafin mu je ga ayyukan da kuke yi, akwai ƙididdiga da aka fitar a farkon shekarar nan, wato first quarter na shekarar 2026, cewa kaso 70 na laifukan da aka yi a jihar Kano suna da alaƙa da sha da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Me yake faruwa ne wanda mu ba mu sani ba, har ta kai ga cewa duk laifin da aka yi, aka je aka dawo, sai ya zama cewa yana da alaƙa da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi?
Na'am. To, assalamu alaikum warahmatullah. Wato, abin da yake faruwa shine al'umma gaba ɗaya mun kasa ma fahimtar irin matsalar da ƙwaya take haifarwa. Matsalar ce da ake ce ma ƙwaya, har yanzu mu fahimce ta ba. Wato matsala ce wacce take ta wuce ƙarfin tunanin mutane. Ita ƙwaya idan ta shigo wuri, naso take yi. Idan kuma ta yi naso, sai ta bibiye kowa. Idan kuma ta shiga, sai ta ɓata komai. Idan gida ne ta shiga, sai ta lalata shi. Idan kasuwa ne, sai ta wace kasuwar. Idan makaranta ce, sai ta watse makarantar. Idan wurin sana'a ne, sai ta, duk inda ta shiga ta. To, amma matsalar da muke, sai muna ganin ta kamar abun wasa, tana muna ji muna gani tana cinye mu a hankali a hankali. Wani zubin sai mu ce ba mu damu ba. Idan aka fahimci yaro a gida yana yi, iyayen za su fara ɓoye shi. Shi da farko ya ƙaryata. Sannan iyayen su ɓoye shi, ba sa son kowa ya sani. To, daga rashin sanin nan zurmewa za ta yi, sai mutum ya ta aikata miyagun laifuka a kanta. Domin ita sharrinta shine idan ma kai ba ka yi, in dai har ana yi kusa da kai, to sharrinta sai ya shafe ka. Domin wanda ya sha ta, za ta fitar mai da hankali, ta gusar mai da tunani, ya zo ya maka aibu. To shi sa yake da wajibci ga kowa, idan ya ga ana yi, to a tabbatar an ɗauki matakin da ya kamata a yi an hana ta. Don idan baka an hana ta ba, to ita ko sai ta yi ɓarna.
Kai ne kwamandan da ke da alhakin hana fataucinta da kuma shanta.
Na'am.
To me yasa har yanzu ake fataucin kuma ake sha?
To abin da ya sa ake fataucin ake sha, wannan abin da na gaya maka, halin ko in kula.
Daga wa?
Daga jama'a.
Bari mu ƙara Da cewa wayar da kan al'umma ne kamar yayi karanci, yayi kaɗan.
Na farko kenan. Na'am.
Domin kamar yadda kake cewa, iyaye na ɓoye 'ya'yansu idan suna sha. Kuma dama masu sha ɗin su dama musawa suke yi.
Na'am.
To akwai ƙarancin wayar da kai ne?
Akwai, ana wayar da kan jama'a ɗin da yawa, ana ƙoƙarin wayar da kai, kuma kowa ya san ma sharrinta ai. A yanzu ita ƙwayar an riga an fahimci sharrinta. Amma matsalan son zuciya da muke ɗauka ne shi ke kawo mana matsala. Son zuciyan da ake yi da shi akan tunanin cewa nawa ba a so, ban so a san yana yi. Sa'an nan kuma wani lokaci mutumin da ya zo yake ɓata al'umma, yake sai da ƙwayar a cikin unguwa, a cikin unguwa an san sa, an san iyayensa, An san komai nashi, amma ba za a iya mishi magana ba saboda ba gidanka bane, ba gidana bane, yana nan yana yi. Ana kallon shi na ɓata jama'a, kowa sai ce yana jin tsoro. To wannan tsoron yana daga cikin abin da yake kawo mana matsalan da mu kanmu hukumomi ba mu cika samun labarai da ya kamata mu samu ba.
Da ka faɗi tsoron nan, sai tunani ya zo mu.
Na'am. Na'am.
Kariya ne mutane ba sa samu idan sun kawo muku kamar bayanan sirri, kamar ba sa samu a kare su ne, ko kuma me yasa kake tunanin al'umma na bayyana irin
To yawanci yawanci duk da rashin sani. Wataƙila za ku fahimci lokacin da nake shigowa wurin nan akwai waya a hannuna, har aka ce waya nake yi. To ina responding ne, ina ina ba da amsa ne na wata takarda da aka turo min na korafi, wanda wani mutum ne wanda mun kama shi yana damun al'umma.
Kamar
Da muka kama shi yanzu shine aka turo korafi cewa mutumin nan da muka kama fa damun mutane yake yi. Amma dai ban taɓa samun korafin cewa yana damun mutane ba sai yanzu da aka kama shi. Ka fahimce ni? Lokacin da yake ya daɗe yana yi, amma ni tun da zo ban taɓa ganin takarda an turo min cewa
daɗe yana
Hukumance.
Eh, a ƙungiyance cewa wannan mutumin ga matsalarsa, gashi gashi, saboda ma da ƙarfi da ƙarfi mu cire shi a cikin al'umma, ban ji ba.
'Yan unguwa.
Amma yanzu gashi an turo min cewa eh, mutumin da kuka kama fa ga matsalar da yake yi. To alhamdulillah, wannan ci gaba ne, saboda ai a da ba ma samun haka. Kuma mutane wasu kuma abin da aka turo min ba ni aka turo ba, wasu aka turo ba aka ce su tura mini. Haka yana da kyau inda muna samun irin wannan gudunmawar da taimakawar ma jama'a, su faɗi, su fahimci cewa akwai matsala, su zo ga hukuma. To in Allah da za a yi abin da ya kamata. Wayansu mutanen ma abin mamaki, ina amsan su saboda ayyukan da muke yi, mutane suna gani, suna yin ƙungiya ƙungiya, suna zuwa ofis. A rana, a sati zai wahala sati ya wuce ban samu wata ƙungiya daga wani ƙungiya daga wata unguwa ba. Sun zo su ba mu goyon baya kuma su ce suna so mu yi aiki tare da su. Wasu sai kai mamaki, su ce maka wasu taɓa zuwa ofis nan ba, ba su ma san ofis ɗin ba. To kaga akwai wani zubin akwai rashin fahimta.
Rashin fahimta.
Yawwa, to shi sa muke ta ƙoƙarin wayar da kai, kuma muke jin daɗi da ire-iren ku gidajen watsa labarai da kuke ƙoƙari kuke fitar da wannan bayanai irin namu, da kuma mu kanmu da kuke gayyata mu zo mu faɗa ma jama'a, zan san cewa muna nan, kuma zaman da muke yi don jama'a muke yi, kuma aikin da ya kawo muke nan, ba abin da ya kawo mu da ya wuce wannan. Kuma wajibi ne a kanmu ma'aikata, kuma idan ba mu yi ba, ku kuma wajibi ne ku faɗa mu yi ba.
To kafin mu je gaba, maganar da kake na cewa kamar ba a kai korafi. Wani lokaci wurin da ake sai da ƙwayan nan da inda ake shanta, in ka hada da ƙwaya akwai, na san kuna kama 'yan wiwi, amma bari in baka misali. Nan Farm Center, ina lissafin jihar Kano, misali nan Farm Center akwai hanya ce, wuri ne hanya, an ka zo wucewa za ka gani ana sayarwa, ana sha a bainan jama'a. Idan ka tafi wurin Dan Agundi, akwai wuri wanda kwata-kwata ma ba abin wurin, saboda 'yan shaye-shaye da sai da kayan maye sun tare wurin. In ka bi Matan Fada, layin nan shi ma akwai wuri inda 'yan mata su 'yan shaye-shayen nan sun karɓe wurin, ya zama Kamar wurinsu.
gida.
Waɗannan wuraren ba ku san da su ba ne, ko kuma a'a suna da ɗaurin gindi ne, ko kuma a'a a ƙungiyance? Ka yi haƙuri kwamanda, duk abin da ake faɗa a bayan idan mu za mu Cewa kamar ana ba da return.
Ai shi muke so, shi sa nake nan.
Shin return ɗin ake bayarwa ya sa waɗannan wuraren suka sha su ba mu ga an zo an kau da su sun zama tarihi ba?
To a Kano, a wuraren da ka lissafa yanzu kaɗan ne daga cikin wurare wanda ake irin wannan miyagun ɗabi'u da miyagun laifuka. Kuma abun bakin ciki shine wayannan mutanen suna shiga cikin masu yin kasuwanci na gaskiya, na halas, sai su shige cikinsu.
Sai su saje.
Ina son tabbatar maka, kamar na Farm Center da kake magana, yawanci kayayyakin da suke sayarwa na mayan, a cikin kayayyakin sana'o'in mutane suke sawa. Ina tabbatar maka da wannan. Ba mu sani ba ko tsoro ne suke ajiye musu kayayyakin. Su suna sayarwa, sai su ajiye musu kayayyakin, sai su je in sun siyar sai su je su ƙara ɗaukowa.
Wato 'yan kasuwa
su yawwa suke ba su mafaka. Wasu daga cikin rubabbun 'yan kasuwa suna sane suke ajiye musu kayayyakin a cikin rumfunansu. Shi sa Muke son mu zanna da shugabannin kasuwannin mu sai da za mu yi wannan murin kuran da kai magana. Ba inda ba mu je ba yanzu, ba inda ba mu kamu ba yanzu. Ina son tabbatar maka yanzu idan ka je ofis ɗin ba za ka rasa mutum 30 zuwa 50 zuwa 60 ba wanda an kama.
Dilolin ƙwaya.
Yanzu haka, a'a, da mashayan da dilolin duka haɗe. Duk irin wannan wuraren da kake magana muna zuwa. Sannan kuma akwai matsala da muke da shi. Matsalar da muke da ita shine waya. Tana daga cikin babban matsalar mu. Waya matsala ce ta idan dai kun taso, to kafin ku kai
An riga an
labari ya kai.
Subhanallah.
Shi sa sau da yawa za ku ga mu je muna ba da baya su dawo, mu je muna ba da baya su dawo, kuma kafin mu je sun samu Sauda.
Sun gudu.
Sannan mutanen da kake ganin su, tunanin su, tunanin da kake tunanin ya wuce tunaninka. Kana maganin suna tara kuɗi, tabbas akwai labarin suna tara kuɗi. Suna iya samun rubabbun ma'aikata wanda yake idan mun gan su mun tabbatar da su za mu ci su. Doka ta ce ta ba da kariya, ta kuma ba da hukuncin da kowaye aka same shi yana haɗa kai da wanda ake suke sayan ƙwayoyi, suke haɗa miyan ƙwayoyi, akwai laifin da aka yi masa. Sa'an nan kuma ina mutanen da kake tunanin su suna haɗa kuɗi su je su bai wa masu kawo musu labari.
Kenan suna da masu ba su labari.
Akwai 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 inda na sani cewa idan ka zo ka ba da labari cewa ga mutanen nan sun fito, to akwai abin da za a baka.
Wato idan ku ma'aikata kuka za ku yi kame.
Kun fito, eh. Eh, suna biyan kuɗi, ana da aikin su kenan, aikin labari, su zo su ba da labari ga sunan sun fito. Amma alhamdulillah muna ci. Kuma gana ce muku waya yanzu, wayan nan da kuke ganin muke ta artabu da su ma, ai masu sauƙi ne ma da wanda suke aibu a cikin gidaje. Su wayannan da muke kullum muke artabu da su, mu shiga mai artabu, mu je mu kama na kama, mu zo, muna nan kullum muna yi. To akwai wayanda su da waya ake komai. Mutum yana kwance a cikin ɗakinsa zai nemi ƙwaya, ya biya kuɗin ƙwaya, a ɗauko ƙwaya a zo a kawo masa, a aje masa, sai dai a ce je ko je ka ɗauka. Saboda haka abubuwan ya fi ƙarfin tunanin mutane. Shi yasa a wannan ita kanta wannan rana da muke bikin wannan ya daga cikin abin da aka ce menene matsalolin, me yasa abin ya ƙici ya cinyewa. Ai ita kanta topic me kenan ce?
Tim kamar taken.
Taken na bana na duniya na bana cewa matsalar ƙwaya a duniya,
Maudu'i. Me hana ta ƙarewa?
Mene hana ta karewa, kuma menene kalubalen, kuma ya me ake yi a tabbatar da an maganin kalubalen? Wannan su ne abu da uku da wannan takin na bana. Kaga akwai sanayya, akwai sanin cewa wannan abin na faruwa, saboda kalubalen sun fi ƙarfin tunanin mutane, saboda duk abin da ga ana yi kuɗi ne. Ita ƙwaya take nema makanta.
Ƙwaya ke nema.
Yawwa, ita ke nema kanta kuɗi. Rigar ka nan idan ka je ka sa, watakila za ka je ka zanna ka ɗan jima kafin ka ƙara ɗinki. Hular ka nan za ta ɗan jima ba, abin da za ka ci za ka ɗan jima sai ka ji yunwa. To ita ƙwaya ita ke nema ma kanta kasuwa. Shi sa masu sai da ita suka nace saboda kuɗin da suke samu.
Akwai kuɗi a harkar ƙwaya.
Akwai kuɗi, kuɗin kuma ita ke nema makanta. Me yasa take nema makanta? Idan ka sake ka fara, to za ka ci gaba da yi ne, kana ƙara yawa kuma kana ƙara lokacin sha. To kaga kai da ka zan Ga mai sha.
Ga mai sha kenan.
Ai shi sa shi ita ƙwaya take nema kanta kasuwa, saboda mutum ya fara shan ɗaya yanzu, sai bayan kwana 2 ya sha ɗaya, sai kuma ya zo ya fara sha yau ya sha gobe. Kin ga ai ƙwaya ta nemi kasuwan. Sai kuma ta fara sha, in ka sha da rana sai ka sha da yamma, sai ka sha da dare. Kaga a cikin rana ka sha sau uku. Kaga da ɗaiɗai kake sha, yanzu ka sha sau uku. To sai kuma sai koma buƙata na ƙaruwa.
Buƙatar shan tana
Ta ƙaruwa.
Maimakon ka sha guda biyu, sai ta ce ka sha guda uku yanzu, da rana ka sha uku, da dare ka sha uku. Haka take hatta bautar da mutum. Shi sa idan ta kame ƙwaƙwalwa, ta shiga jini, ta kame ƙwaƙwalwa, to babu yadda za a yi. Duk inda kuɗi ka je ka nemo kasiya. Shi kuma dilan ƙwaya yana ta samun kuɗi da kai. Shi za ka samu cewa yaro ya ɗauki gwalagwalan uwarsa ya siyar, ya ɗauki ya fasa sef ɗin ubansa ya siyar, ya ɗauki motar ubansa ya siyar.
Kai, in ya samu takardar gidan uban ma sayarwa zai, saboda matsalar take ciki.
Kwamanda, akwai wani mutum da ya taba ba da labari, ya ce shi a harkar shaye-shaye abin da ya bashi mamaki, wani mutum ya taba ɗaukan yarsa karama ya kai wa mai sai da ƙwaya, ya ce, "Ka taimaka ka bani ƙwaya ka ajiye yarinyar nan, in na kawo ma kuɗinka ka bani."
Wannan tabbas haka yake.
Jingina yarsa. A kayi maganar biki da abubuwa na batun tattaki ma da za a yi gobe, wanda haɗin gwiwar hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma rundunar kishin jihar Kano, har ma da tashar Muhasa TV da rediyo, ai ma mun shiga cikin tattakin ko da kuma haɗin gwiwa.
Kwarai da gaske, ƙwarai, ai kowa da kowa ne, na duniya ne gaba ɗaya, na duk kowa da kowa.
Na ga Hajiya tana so ta tambaya, bari mu je kafin taɓo ɓangaren 'yan siyasa.
Kafin a taɓo batun tattakin nan, dama tambayar da na so ne wa kwamanda shine batun haɗin gwiwa da muka faro, kuka faro magana da Awal. Idan akwai haɗin gwiwa kamar da kafafen yada labarai, kamar su masu unguwannin nan inda waɗannan abubuwa suka yi katutu, suka yi ta'azzara, ana samun haɗin gwiwa da su, ana samu a zauna da su, a tattauna, a nuna musu girman abin nan? Dan yanzu yanda kake faɗa, ni na riga na tsorata da al'amarin, tunda watakil ban taɓa zuwa kusa da wanda zai bani labarin abin nan kamar yadda na ji yau ba. To ana samun zama da kamar masu unguwanni da kafafen yada labarai da jami'an tsaro ire-iren?
Ana muna yi. Kamar shi zan ce miki, ai ita hukumar NDLEA da aka kafa ta, an girka ta ne akan turakuna manya-manya guda biyu, ko kuma in ce uku, turaken da suke kan da ke turke, amma dai guda biyu za mu ɗauka, turakuna guda biyu wanda suke riƙe da ita hukumar tamu. Na farko shine dama game da magana sha'anin ƙwaya, magana ce ta samarwa da kuma buƙata, samar da kwayan da kuma buƙatar kwayan. To ita NDLEA abin da take turken take riƙe da su kenan. Wannan tana ƙoƙari ta ga cewa ta hana samar da kwayan, ta daƙile samar da kwayan. Wannan turken kuma yana ƙoƙari ga cewa ya hana bukatan shan kwayan. Demand and supply kenan ko? Idan babu ɗaya, za ka samu ɗaya babu. To mu da kuke gani ba za ka samu Yawwa.
masu sha ko masu kawowa kasuwa, babu kasuwa.
To idan ka ɗauki mu, idan ka ɗauki ɓangare ɗaya na masu ƙoƙarin daƙile shigowa da ƙwayan, shine za ku gan mu muna kame-kame, mu je nan mu tsaya bakin hanya, a airport mu tare, a filin jirgin ruwa ma mu tare, a bodojinmu mu tare. Duk ƙoƙarin da ake yi, a yi ƙoƙari a ga an shigo an daƙile da samar da ita ƙwayan. Idan kuma muka kakkama da kai wanda muka kama da ƙwayar, mu ɗauka mu kai gaban kotu. Idan aka kai kotu, ita kuma kotu ta hukunta, ta kai gidan yari. Ƙwayar kuma a tattara, sai a kawo, sai a aje, sai alkali ya ba da dama a je a ƙona a gaban jama'a. To wannan turki ɗaya kenan. Ita wannan duk abin da ke gaya miki, duk yanzu ana yi. In muna gayyatan ku, in za ma ku samu takardar gayyata, in Allah da ranar Monday za mu kona wanda aka samu dan wannan tsawon lokacin, kilogram da 12,000 da wani abu za mu kona insha Allah. Eh, za mu kona su insha Allah, in Allah ya kai mu ran Monday. To wannan ɓangare kenan na daƙile. Yawwa. To a ɓangaren kuma hana buƙatar ƙwayar, ita kuma akwai faɗakarwa, akwai ilmantarwa, akwai wayar da kan jama'a game da illolin wannan ƙwayan. Sa'an nan kuma idan Allah ya sa an samu akasi, wani ya fara sha, ita dai a ƙoƙarin daƙilewa akwai wanda za su ba su shawarwari, a gaya musu matsalolin ƙwayan, ku daina, a ba su horo, a yi musu huɗuba, sa'an nan a gyara halinsu da ɗabi'un, sannan a koma su cikin al'umma. To wannan ɓangaren kenan. To wannan ɓangaren shine ke da alhakin wayar da kan mutane. Kuma kamar da ke magana, wannan ɓangaren yana zuwa kodayaushe a rana a Kano yanzu. A rana ba za ka rasa, a sati ba za ka rasa makaranta ɗaya ko kasuwa ɗaya wanda muka je don mu je mu bayani, Wayar da mutane kai ba akan illan ƙwaya.
Akan illar
A gaba ɗaya a cikin jihar nan muna da yankuna tara. Nan headquarters mu ana yi, su kuma can suna yi. Saboda haka wannan ɓangaren shi ke da alhakin zuwa ya sami hakimai, ya samu dakatai, a haɗa musu, ya samu limaman masallatai, har da coci ma akwai, a samu a gaya musu. Idan a tashar mota ne, a yi musu jawabi. Duk ana ƙoƙari, kuma ana ƙoƙari ana yi din yadda ya kamata a yi din. Amma Hajiya, kamar da gaya miki, matsalar ƙwayan nan da kwaɗayin da muke da shi akan kuɗi, yadda nake gaya muku cewa tana kame ƙwaƙwalwa, to haka ma kuɗinta yake ranki ranki yake shigewa zukatan masu sai da shi, saboda kuɗin da suke samu.
Ba za su iya bari ba.
Da wuya, saboda ai kuɗi ne suke samu. Ka na ga maka yadda suke yi. Kai ɗin nan kanka sai ka samu yaro na ka kin gani Hajiya, yaro zai ɗauki kayan ubansa ya sayar, har ta kai ga mutum ya ɗauki ɗaya ya je a jinginar.
Ya Rasa fa, ya rasa ya kai.
To aya ga maka ne matsalar. To amma muna samun goyon baya sosai wajen masu unguwanni. Kamar yadda gaya miki, zai wahala a yi sati ban samu mutane sun zo a ƙungiyance ba da yan kwamitin unguwa da masu unguwannin su zo mu zanna don mu san yadda za mu yi, kuma na kan yi, alhamdulillah. Amma a haka din ma akan samu bara gurbi wanda za ka je ka samu shi ko tsoro yake ji, mai unguwan yana haɗa kai da wanda yake yin wannan sana'a din saboda kuɗin da ake samu.
To shi misali ba wanda ya haɗa kai ba shi da hukunci?
Ai Ai doka, ai in ka kama mutum, doka ta kama ka.
Accomplice kenan ba.
Ai in dai an kama, ai doka ta kama ka. In dai an kama ka kuma har ka sauka ciki, ai doka ta kama ka. Akwai inda muka je, ba nan jiha din ba, muka je muka samu irin wannan masu unguwannin a gidan shi, wallahi aka aje, aka ce buhun gyada ne. Wallahi iyalan suka ce buhun gyada ne, ba sani ba. Muka je muka bubbuga buhun gyada, buhun wiwi ne a jere, ba sani ba. Ana tsammanin har muka bar wurin yanzu mutumin nan bai dawo garin nan ba, shi mai unguwan. So ana samun irin ya gudu.
Gudu ya ko an kai A ba za a iya kamo shi ba.
Bara gurbi fa. Dama
To na za kama shi, na yake? Ya gudu, ya bar gari, ya tattara kanshi, ya isa abu.
Da kake magana akan turakun da hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ke rayuwa a kai, kayi maganar hanyar daƙilewa ko ana tara hanya da sauransu. Sau da yawa a mota idan mutum ya zo wucewa, in kana cikin motar fasinja, sai ka ga an ɗan leƙa, an yi haka, an yi haka, sai a ce ku wuce. Wani lokacin sai ka ga an ɗan kira mutum ɗaya, an fidda shi, an duba. Wani lokaci kuma idan mutum a mota kansa yake, musamman in babban mota ce, sai ka ga an ce, "A ranka ya barka zuwa," kawai sai a wuce. Kuna samun irin wannan rahotannin?
Yawanci dai ban sani ba, amma ma'aikatanmu bisa horon da suke da shi, komin girman motarka za mu tsaye da ita.
In na ga hoton wanda aka bari ya wuce.
Saboda Saboda a'a, ba magana, ai yana iya yiwuwa, yana iya yiwuwa watakila mutum ya san mutum, ka san wanda yake ko kuma ka san motar, watakila ka fahimci waye ke motar. Ai kuma amfani da basira kenan da hankalin kanka. Ai idan ka ce kowa da kowa za ka tsare, to ai ilimin bai amfani ba kenan. Ai leƙen da kaga muna yi, ai da mutumin da ke cikin motan fuskarsa da mu ne muke, ba maganarsa ba, a'a, da fuskarsa ne da mu muke magana, shi bai ma sani ba.
Ƙwarewa ce ta
Ƙwarewa ce.
Wato shi wanda shi wanda ya saba harkar yana ganin ku zai tsorata.
Yau, Akwai abin da akwai akwai magana da jikinsa yake yi wanda mu muke ɗauka, shi ma bai sani ba.
Tsoro da zai nuna bayyana kansa.
Magana ce jikinsa zai yi da mu, mu gane cewa wannan ya kamata mu bincike shi. To idan muka leƙa, muka leƙa, muka leƙa, ba wanda ya magana da mu, jikin su yi magana da mu, ba amfani. Sai mu ce ku wuce, saboda ai mutanen da yawa, hanyar da yawa, an ce kowa zaka tare akwai matsala. To sai wanda ka tabbatar cewa jikin shi ya yi magana da kai, sai ka ce to ku fito a ƙara dubawa.
Kenan dai masu kallo da sauraro daga yau su gane ba wai kawai leƙawa kai kuke ba, akwai hikima a ciki.
A'a, Akwai hikima, akwai horo.
Ni ma ka gana daga cikin masu ganin ai kawai yana bai leƙe kawai kuke, ku duba ku gani in an ga wani kawai wanda tsautsayi.
Akwai horo. A'a, akwai horo. Akwai horo, akwai horo.
Kasan zaka ji muna cewa wanda tsautsayi ya fada akan shi, sai a ce wannan ya fito.
Haka bane, horo muna horon ne take gwada mana haka. Sa'annan kuma kamar yadda gaya maka, horon ne ya gwada mana cewa ko mun girman mota kuma matsayar, saboda mun fahimci cewa mutane wanda suke da irin wannan abubuwa din suna amfani da nambobin ma gwamnati su manna don su zo su wuce ku.
To saboda haka ba ma shayin ko girman motar ka, illa iyaka a tsaye da kai. Idan muka diba muka tabbatar baka da komai, shikenan. Ko sati 2 da suka wuce ai an kama babban mota shaƙe da ƙwaya, shaƙe da tabar wiwi irin mai tsadan nan, cike daga direban zai shi, amma duk gilashi ne, kuma mota ce babban mota.
A wai ita wiwin ma hawa hawa ce, akwai mai tsada, akwai
Ai sharrin ƙwaya da kuke ganin ta, nake gaya muku sharrin ta, shi ce muku mutane fa yanzu ba su fahimci sharrin ƙwaya ba ne fa. Idan fa mutum ya fara shan wannan, zai gama sha ne, bayan ya gama sha da yawa hajiya, zai gama sha ne, ya gama sha sai ya watsar, sai kuma ya ɗauko wani tafi ta girma ya fara gwadawa. Ai shine matsalar, ai ita ce matsalar. Saboda wannan abin da ake yake yi, to ita kanta wiwi da farko ai ordinary wiwi ce, ordinary tabar ganyen wiwi ce, sai ta canza, suka fara sha, aka sha, aka sha, sai zama ko ka sha kara ɗaya, kara biyu, kara uku, ba ta maka komai. To sai aka fara yi mata ɗan wani ƙari, sai ta koma SK special kenan. Tana nan ita ɗan ana mata ƙari, sai an tattace, an cire kayan, an yi wannan, a sannan sai ta to tafi ƙarfi. To wanda yake shan wannan kara uku, sai a ce mu sha wannan kara ɗaya, tafi ƙarfi, sai kenan sai ya watsar da kara ukun can, sai ya fara shan ɗaya. Ita kuma yana sha, yana sha, yana karawa, yana sha, yana karawa, sai can kuma su ga cewa ai ta ya ma ta ma jikin ya saba, sai kuma aka ɗaga, sai aka kara, aka kara, ta ɗaga daga wannan, sai ta koma, har yanzu ta koma kan skunk. Yanzu akwai skunk ƙanana ƙanana ka za su a murji, an haɗa su da wani sinadari, sun ƙara ƙarfi. Za ga ɗan kwaifanta ɗan haka a ce maka 10,000, ɗan kwaifanta ɗan haka 10,000, bai wuce a ɗaura ta so uku ba a sha, 10,000 ta wuce. To yanzu ma an koma wannan, an aje, an koma shan, an koma Colorado. Wiwi ce ake haɗa ta da wasu abubuwa, sinadarai na meth, wanda suke ba da ƙarfi fiye da tunaninka. Kwanan baya mun ji labarin an ce sun shigo, har muka je muka kama wasu a nan Sabon Gari. Aka ce ana zargin wasu sun sha, ta buge musu ƙwaƙwalwa, sun mutu. Amma mun je ba mu gani, amma mun je inda ake yin wannan, muka kama wasu da irin wannan ita Colorado.
Colorado.
Eh. To akwai ta yanzu kaga.
Saboda lokaci.
Akwai batun wannan yaƙi da sha da fataucin nan da kuke yi, har aka yi masa take da ko kuma lakabi da
Wada.
Sharar mafaka.
Mafaka, na sharar mafaka.
Sharar mafakan nan, gaskiya da na ga a cikin videos ɗin da aka sassaka, aka nuna wasu mafakar 'yan shaye-shayen nan, wallahi hankali na har ya Sai nake ta tunanin a unguwanninmu sai mu bari irin waɗannan ramukan su zama mafakar waɗannan 'yan sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, amma al'umma na kallo, Ba abin da kuma mutane suke yi.
Ana haka yake. kallo. To hajiya, barin gaya miki wani abu da baki ma sani ba.
To a gurguje.
Wannan Na'am.
rabin hutun rabin lokaci.
Wannan wurin da kike magana, da a ce kin duba hoton, zaki ga yara ne suka fito da ƙananan yara da mata suna mana ihu.
Na gani.
Ihu suke mana. Eh.
Cewa ku bari ko kuma suna muku murna?
Suna mu bari, mun zo muna nema mu dame su, saboda iyayensu mata yawanci suke ajiye musu abubuwa, dilolin.
Allah ya kyauta.
Amin.
Kwamanda, za mu dawo. Lokaci yayi da ya kamata mu je a tsahirta kuma a sha ruwa a cikin shirin na Ina Muka Dosa, inda yau muka karɓi bakoncin babban kwamandan hukumar nan ta hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi shiyar jihar Kano, wato Siyan Dahir Lawal Yahaya, inda ni Muhammad Awal Suleiman nake jagorantar shirin. A cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen kuma muke tare da Hajiya Aisha Tasile. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Masu kallo da sauraron tashoshin Muhasa TV da rediyo, barkamu da dawowa a cikin shirin Ina Muka Dosa, inda a yau muke tattaunawa tare da babban kwamandan hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi shiyar jihar Kano, wato Siyan Dahir Lawal Yahaya. Kafin yanzu mun taɓo abubuwa da yawa, mun yi ƙalubale, mun ce yaya wuri kaza, ya ɓangare kaza, har muka kawo batun an ce ana ɗan ba da return, wadda ka tabbatar da cewa akwai gurɓatattun, kamar yadda ko ina kai ko cikin limamai ma ba a rasawa, za ka samu wannan limami ne amma kuma gurɓataccen limami ne. Hukumar kamar 'yan sanda, in ce rundunar 'yan sanda suna da PCRC, kamar Road Safety suna da Road Safety marshals, waɗanda su ba 'yan sanda ba ne, waɗannan su ba Road Safety ba ne, amma suna zuwa suna samun horo na musamman ta yadda suke wayar da kan mutane a cikin unguwanni da kuma ba da hannu akan hanya. Hukumar NDLEA ba ta da irin wannan tsarin ne wadda za a iya cewa fararen hula a ba su horo na musamman, tun da jami'an mun tabbata sun yi kaɗan a irin adadin mutanen da muke da su da kuma irin barnar da ake yi na ƙwaya, shigo da ita ta sama, ta ƙasa, ta ruwa da ta iska?
Kamar kafin ka ansa wannan tambayar, ka ɗauko bayani akan mafaka ɗin Da halin da kuke tsintar kanku idan kun je irin wa'annan wuraren.
mafakar abin nan.
Haka ke bayanin irin yadda iyaye suka fito suna muku. To, su suke ajiye musu.
Eh, babban yana daga cikin kalubalen da muke samu yanzu, ya yawancin gidajen da ake irin wannan. Ɗazu ne kana kawo misali a kasuwa cewa wasu masu kasuwanni masu sai da kasuwanci na ƙwarai suke ɓoye musu kayayyakin saboda ɗan abin da suke basu. Yana Allah watakila riban da suke sama bai kai abin da shi mai sai da ƙwaya zai basu ba, suke musu irin wannan. Muna kan bincike, duk wanda muka same shi dama da shi da kayan shi duk za mu kwashe ne gaba ɗaya. A sannan kuma su wani wurare da ake irin wannan shaye-shaye suna ƙoƙari su kulla alaƙa da masu gidajen da ke wurin. Za ka ga mutum ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne, ya fita kasuwancinsa ko ya fita gida, sai wa'annan matsiyatan yara su zagaya su samu matarsa su ce, "Dan aje mini wannan, duk kullum in da yamma zan baki dubu kaza." Wanda abin da ke faruwa kenan, wani daga cikin kalubalen da muke fama da shi, su ke ajiye musu kayayyakin. Saboda haka idan kun zo ma ba za ku same su, sai dai ku kama su, ba za ku samu kayayyakin ba. Kayayyakin na gidan mutum. Yawa, shi mutumin fa bai sani ba, mutum bai sani ba, matarsa ce ta sani take ajewa. Akwai misali kwara ɗaya da ya faru. Wani mutum ya je kasuwa ya dawo, irin wannan, ya je kasuwa ya dawo, da ya dawo kasuwan sai ya irin sai ya dawo, wani abu ya dawo da shi, sai shi bari ya dawo gida. Da ya dawo gida, yana zuwa me zai nema bayan babban kujerar three seater, sai ya ga ƙunshi, ya duba kawai sai ya ƙwayoyi a ciki. Ya kira matar, ta ce ta mai karya cewa bata sani ba, kaza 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 kaza, kuma karya ce. Mutumin nan mutum ya tana ansa.
Tunda tana karɓan
Mutumin na kai ɗattaro kayayyakin nan, ya zo ya kawo mana, ya ce to ga abin da fa ya zo ya gani fa a gidansa. Ya haɗa su da masu unguwanni suka zo aka kawo, aka ce to za mu sa ido akan duk wanda yake kawo, kuma ka je ƙara tambayar matarka wane ne, sannan kuma ƙara ja mata kunne kar ta jefa maka bala'i, don ita dokar nan in dai an samu kayayyaki Dabbar a gidanka, to kai ma ka yi laifi, gidanka ya yi laifi.
a gidanka.
In mota ce, mutum ya yi laifi, motar ma ta yi laifi. Ya za a hukunta mutum, shi kuma motar ko kuma gidan a ƙwace. Yanzu haka muna da gidajen da muka ƙwace. Yanzu haka ma akwai wani a kwanan Dangora inda aka aje kayayyaki irin wannan, muka je muka samu, yanzu haka an ƙwace shi, kotu ta ƙwace shi.
An ƙwace gidan.
An ƙwace. Za federal government za ta auction din shi. Motoci kuma suna nan yanzu a ofis ɗin wanda ake in dai ka ɗauko ta, ya zama ko dai ka amfani da kuɗin ƙwaya ka saya ko kuma ka yi amfani da shi kai harkar ƙwaya, duk kwacewa za a yi.
Kamar yadda ka ga wasu daga cikin irin videos ɗin da muka samu, musamman daga shafin mai magana da yawun rundunar ko Yasan Sadiq Mai Gatari, kaga ga wasu buhuhuna na ana saukewa kamar buhun
To yanzu aka gani ai sai a zaci buhun hatsi ne. A gani? Kamar buhunan hatsi.
Eh, abin da suke direbobin nan ha'intan masu motar suke yi, masu motocin suke ha'inta. Saboda kamar da gaya muku, idan aka ce an samu kayan ƙwaya a cikin motarka, to motar ka ƙwace. Yawwa. To amma Direbobin ne saboda kwaɗayi. Yanzu alal misali, kamar direban motar Dangote, me zai haɗa Dangote da Sauran ƙwaya.
safarar ƙwaya?
Kin gane ai?
Gaskiya.
To amma sai su amfani da motan lodin da aka yi musu, sai su je su gyaggyara a cikin daji. In suka gyaggyara a cikin daji, sai su sai su karɓi wa'annan kayayyakin, sai su sa a ciki, sai su ɓoye.
karɓi
Kai mai mota baka sani ba, ka riga ka yi alkawari da mutum zai tsaya tsakanin da Allah, ba zai ɗauki wani kaya ba sai kayan da ka ɗora mishi. To kawai sai ya
To, amma wannan motar dole a ƙwace irin ta. Mu dawo kan maganar da na yi na kamar 'yan sanda na PCRC da kuma rasarci da ke da marshals.
Eh, muna da shugabanmu na ƙasa, Janar Buba Marwa, ganin yadda shaye-shayen yayi yawa, sai ya ƙirƙiri wani abin da ake ce ma War Against Drug Abuse, WADA. WADA ɗin nan aka ce a shigo da al'ummomi masu na unguwanni su shigo a da ƙarfi da su a yaƙi wannan abu, su taimaka wajen wayar da kai, su taimaka wajen ba mu labarai na irin abubuwan da ke faruwa, tun da unguwanni ne a unguwan suke, sun san me ke faruwa, su taimaka wajen yada labaranmu da kuma matsalolin jama'a, su musa taimaka su gaya mana. Wannan muna tare, muna akwai su yanzu, kuma akwai shugabansu a Kano yanzu. Akwai kuma wurare da yawa inda ma tafi ƙarfi sosai, irin su Badawa, akwai wannan runduna sosai, suna da ƙarfi sosai, don na ga suna ƙoƙari su ga cewa saboda tsakanin da Allah, unguwar da ake ce ma Badawa ta daga cikin unguwar da mutanen unguwar suke buƙatar addu'a. Saboda wannan unguwar, hajiya, da yaro da babba da mace da yarinya, wallahi duk sun lalace yawanci saboda kuɗin ƙwaya. A wannan unguwar ne yaro zai je ya sa yar uwarsa ta fito gidan aure ta zo ta yi masa harkar ƙwaya.
Yar uwarsa ta fito Ta rabu da mijin ta zo kawai saboda su haɗu su sai da ƙwaya.
Yar uwarsa gidan aure.
Allah ya kyauta.
To, amin, amin.
A kwamanda, an Allah ya kai mu gobe akwai tattaki da za a yi na musamman domin wayar da kan mutane akan wannan harkar ƙwaya, inda rundunar Kishin Kano da Muhasa TV da rediyo da kuma hukumar da kuma gwamnatin Kano, ina ganin har da masarauta, za a haɗa kai domin a kwarmata.
Da gwamnatin Kano
To mu tattauna akan batun nan na wannan rana ta yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Me ake so a cimma?
To ita duniya ta zanna ta ga cewa miyagun ƙwayoyi fitina ce, sharri ce a cikin al'umma. Saboda haka sai suka shawarta, sai suka fidda rana duk shekara, ranar da za a yi dibi a gaya matsalolin ƙwaya, ya aka yi, ya aka fitar, ya aka taimaka, menene matsalolin, kuma me yi abin da ya kamata a yi a tabbatar cewa an hana mutane ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Saboda dokokin ƙwaya kusan dokokin da duk duniya sun sa hannu a kai, kuma duk duniya ta yadda cewa ƙwaya masifa ne, kuma kowace ƙasa ta tare iyakarta don kada ƙwaya shiga mata, kuma kowace ta ba da hukunci na idan ka shigar ko ka fitar mata da shi. To saboda ganin masifar shaye-shayen da masifar ƙwayan take aiwatarwa, shi ne sa suka aje rana ɗaya a watan Jun irin wannan, 26 ga wata, amma aka ce sati ɗaya za a yi ana yin waiwaye, a yi waiwaye a ga me ya faru, ina ne matsalar, ina aka fito, ina za a je a game da sha'anin miyagun ƙwayoyi. To wannan rana ita ce muke ƙoƙarin mu yi abin nan, mu yi bikinta da duk wanda ka faɗa ambata ɗin nan, da jiha da mu da ku gaba ɗaya, na kowa da kowa ne, duniya ne gaba ɗaya. Kuma a duk shekara ita wannan hukuma ta duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya kenan, tana fidda maulu'i na wannan shekaran. A bara maulu'in da aka fitar maulu'i ne mai girgiza mutane, amma an kasa ganewa. Maulu'i na bara cewa fa shaidar fa a bayyane take, shaida ta matsalar ƙwaya a fa bayyane take don kowa ya san da ita. Saboda haka ɗauki mataki. Na bara kenan. To na bana kuma sai takin sai ya zo akan cewa matsalar shaye-shaye a duniya Matsalar shaye-shaye na duniya, kowa, kowane ƙasa, kowace al'umma, kowace jama'a, kowane gida ya duba ya ga menene ƙalubalen, me yasa shaye-shayen ya ci gaba, kuma menene ƙalubalen, kuma ya za a yi a maganin ƙalubalen. To wayannan su ne abin da za mu wayar da kan jama'a a wannan tafiyar da za mu yi. Saƙon da za mu fitar da shi kenan, mu gaya ma al'umma, shin matsalar ƙwayan nan me yasa ta ƙici ta cinyewa? Shin matsalar ƙwayan nan menene matsalolin, ina ƙalubalen suke, kuma me abin yi? To yana daga cikin matsalolin da ta ƙici ta ƙi cinyewa shine na gaya muku ɗazu, nake ce muku ƙaryatawa. Mutum yana sha ya riƙa ɓoyewa, iyaye suna gani su riƙa ɓoyewa, yan uwa suna gani su riƙa ɓoyewa, unguwa suna gani su ƙi ɗaukan mataki. To ya daga cikin babban matsalolinmu, ya daga cikin matsalolin da yake ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a harkan shaye-shayen nan shine matsalar ko in kula. Ko in kula. Idan mutum ya fara, na gaya muku tafiya take yi.
Kamar gobara ce.
Zai ci gaba da
Gobara ce.
In gobara ta fara yanzu ka zo ka shige, baka sani ba, watakil can da ka baro gidanka, sai gobarar nan fata iya zuwa ta ci mamaye ka.
Yawwa, to ya daga cikin tsaro.
To mun yi maganar
Kafin mu ba masu sauraro dama kila cikin minti 2.
mun yi maganar yadda ake dakilewa ko kuma ake tare shigowa da wani abu ta hanyar kamar motoci da kuma yadda ake bazawa a unguwanni. Yaya batun kuma shigo da ita ta jirgin sama? Tunda za ka ga mai mukami ne zai hau jirgin sama, zai zo da adaka mai kyau da kunshin kayayyakinsa masu kyau, a tunanin zai zo ya shige kawai. Ana kama irin waɗannan kayayyaki kuwa ta?
Ana kamawa ai, kullum zaki ga an kama. Matsalar ma irin ta Lagos, zaki ga ana kamawa saboda wasu sun riga sun, saboda kuɗin da ke take badawa, mutane sun sa ran kawai sai sun yi. Sa'annan kuma yadda muke da horo, haka muke ƙoƙari mu ga cewa mun binciko, mun ga wane ne yake da tafiya na gaskiya, waye bai tafiya na gaskiya. Sa'annan kuma su mutanen nan ƙoƙari suke kullum su shige su saƙe, yadda ba ku labari ana zuwa ana haɗawa da 'yan kasuwa, to haka su ma suke ƙoƙari su saƙe da kasuwanci ko tafiya na Allah da Annabi, sai a cutar da jama'a. Saboda haka sai mun bincika mun ga tafiyarka na za ka je, me ya dalilin tafiyarka. Shi sa mutane kullum mukan kira su idan suka ji suna tafiya, mukan ji ana tambayan su. Muna so ne mu san tafiyan da mutum yake na Allah da Annabi ne, kuma da gaske ne abin da yake na gaskiya ne. Sannan inda za shi din ba kasuwa ba ce ta ƙwaya, ta ƙwaya ba, sun inda za shi din ba kasuwar ƙwaya ba ce, inda za shi din kuma ba ƙwaya ce ake sayarwa ba. Idan inda za shi ƙwaya ce ake kaiwa, sai mu tsaya mu ƙara bincikawa, mu tabbatar cewa eh, bai kai ƙwaya ba. In kuma sowa ake yi, sai mu tare, mu ɗauki sunan shi, mu ga cewa in ya dawo mu tabbatar da cewa mun duba mun ga da me zai dawo.
An tabbatar da abin da ya dawo.
Sau tari idan aka tambaye ni a airport aka ce daga wace ƙasar nake, sai in tsaya in ce
Ce bana a dalili Dalili
Ina ruwanku?
Eh, sai ga kaman ya za a yi a tambaye ni a ce daga ina
dalili kenan. Dalili kenan. Za ki ga mun duba passport.
Na ji.
A cikin passport din mutum za mu gani ina da ina ya tafi. Da wata ya tafi ƙasar da ake harkar ƙwaya, to za mu dan tsaya mu duba.
Sa ido a kansa.
A yi magana da jikinsa kamar yadda kace jikin nan yana magana.
Idan kuma kasuwa ce yake yawan zuwa ta ƙwaya, mun san akwai ƙasashe da aka ce dan ƙasashen sun kasu kashi kashi kashi. Akwai ƙasashen da su samarwa suke yi, akwai kuma ƙasashen da su kuma zango ne.
Dillanci.
Ana ce mu transit, transit.
Transit.
Transit, su zango ne. Idan aka tashi daga nan aka ɗauko daga inda ake yiwo ta, sai a aje ta anan, sai kuma a fara tunanin inda za a je a kai ta kasuwa. Daga nan sai a ɗauko ta, sai a zo a kawo ta kasuwanni. To akwai kuma ƙasashen da su kuma mun san cewa kasuwannin ne. Da mun ga mutum yana yawan zuwa wayannan kasuwanni, sai mun bincika mu gani, a shin wannan mutumin ko dai akwai harkar da yake. To wani daga cikin dukkan hikimomi da muke ƙoƙari muke yi Don mu gano. Shi yasa kuke sai mu masu matafiya sai sun yi haƙuri in sun ga muna tambaya.
Saboda yawan bincike.
Muna tambaya, dalili kenan. A ba mu haɗin kai, idan ba mu tabbatar ba wani abu ba, abin da za mu yi mutum tafi zai.
To kamar da lokaci yayi da zamu baiwa masu kallo da sauraron mu dama su shigo cikin shirin, tuna gashi ma sun fara kira. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rage.
To wannan wani fatan alkhairi a gare kai da manyan bakin ka.
To muna godiya.
Suna na Sabi Bina Tudun Murtala Kulo.
To Sabi Bina, ga ka cikin shirin Ina Muka Dosa.
Wato na ji Hakika na ji abin da kwamanda da aka tattauna. To amma gaskiya kwamanda, gaskiya tsakani ga Allah, gaskiya fa akwai saki. An ce an ba mai kaza kai. Wallahi za ka ga inda namu na Kano, duk mutum da ka shiga. Wallahi tallahi ɗaya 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 ne wallahi gurin da ba a sai da wannan miyagun ƙwayoyi. Don ko wannan faɗan da daban da za ka ga ana yi, wallahi wannan ƙwayar ita ce sila. Kuma in ka je ka yi da su a police station, za a ga sun zo, amma kamar yadda ka faɗa da bakinka, wallahi na gaya ma kafin ka zo za a ga sun watse. To kaga wani ke aka yi musu. Sai za ga ɗan 'yan sanda, tsakani ga Allah, wallahi suna zuwa suna karɓar rasul a gurin wa'annan mutanen, ko a kayan gida, ko kuma wani sa'in ma za ga su kan sun zo sun tsaya, da za ga wani ya zo ya kawo musu wani abu. To kaga daƙile wannan abin kawai sai dai Allah. Yawa, saboda ko kuma kuna ƙoƙari kuna kamawa, wani sa'in kuma yanzu ka faɗi hukuncin da ake, an ce ƙwaya ma in ka kama ta, motar ma ta zama ta hukuma, ko kuma gida ma na hukuma. In ake ana irin wannan hukunci mai tsauri, wallahi wallahi komanda, ko cewa aka kaje ka sayar, ni dai yanzu kace mun je sayar, wallahi ba zan sayar ba.
Tun da ka san abin da
To eh, to ai gaskiya ne, tun da gidanka an ce ya zama hukuma. To amma kaga da ana hukuncin irin wannan, ai tsakani ga Allah dole mutum sai yayi tsoron sai da wannan abu. To amma hukuncin ne za ka ga ba a yi gaskiya tsakani ga Allah komanda. Za ka kama mutum, amma wallahi komanda, wani wallahi ba shi sati ɗaya ko wata ɗaya wallahi ya dawo.
To shikenan Malam Sabiu.
Kuma miyagun ƙwayoyin nan kuma yake sayarwa.
Eh, Sabiu, na Kwamanda ya ji kalubalenka, musamman yadda idan an kama ba sa jimawa suke fitowa.
Ka gani ya kamata na
Kafin mu karkare shirin zai ce wani abu akai.
To a tashi lafiya.
Saboda wasu samu dama su shigo. Mun gode. Ga waɗanda yan suka riski shirin, kuna cikin shirin Ina Muka Dosa, kuma lambar da za ku same mu ita ce 09122223000. Bari mu maimaita: 09122223000. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Muhammad Awal, da kai da jagoran mawasa, kai tsaye kuna tare da Prince Ibrahim Dan Alhaji da ƙasar kuma Bunkure.
To Prince, barka da shigowa shirin Ina Muka Dosa.
Ina godiya sosai. Babban bako, gaskiya ba sharhi zan ba, ina ga wasu tambayoyi ne da ni guda uku. Sannan ya kamata ka amsa min su a cikin wannan shirya mai albarka. Da akwai hanyoyi da ake bi domin a gano an shigo da ƙwaya. Su ma kuma akwai hanyoyin da suke bi ganin sun sabunta. Za ka ga silanda misali ta gas, an face ta, an zura ƙwaya, an liƙe, an sako ta, kai ba za ka ce silanda ba. Za ga biredi an tsaga shi, an zuba ƙwaya, an sinke, an sa a leda, ba za ka siya ka ba. To ga dabaru nan daban-daban: garin kwaki kasa, kwaki tsakiya, ƙwaya sama, garin kwaki misali. Za ga an shigo da wannan. To dabaru suke yi sabbi. So a nan tambayar shi ne, mai girma kwamanda, ta wannan hanyoyi ku kuma kuke bi ganin kun gano wa'annan hanyoyin da suke bi? Don misali, ba zai kace garin kwaki kawai don ka gan shi ka buɗe ka ga garin kwaki sama, kasa garin kwaki, sai za ka gane tsakiyar ƙwaya ce. Wanne dabaru kuke bi ganin kun gano wa'annan ƙwayoyin ta yadda suke ɓoye?
Wannan kuma ai ba za a faɗa ba.
Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, waɗanne irin hanyoyi kuke bi ganin kun daƙile cin hanci da rashawa ya shiga aikin ku? Saboda magana ta gaskiya, kaso 75 idan ka duba harkar cin hanci da rashawa tana taka rawar gani ganin kanta har yanzu ba a magance ƙwaya ba. Wani irin hanyoyi kuke bi ganin kun wato cire cin hanci da rashawa a cikin aikin ku ba tare da cin hanci da rashawa ta shiga ciki ba? Tambaya ta ƙarshe, idan aka kai kotu, wanne ƙoƙari kuke ganin kanta duk wanda aka kai shi kotu an yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aikata? Ina godiya sosai kwamanda, kuma Allah ya kawo mana da ƙwaya da masu shan ƙwaya a arewacin Najeriya da Najeriya.
Amin.
Mai magana sai Ibrahim Dan Alhaji daga karamar hukumar.
Prince.
Na gode kwamanda, na wuce.
To.
To madalla. Kwamanda, bari mu ƙara ɗaukan kira ɗaya sai mu baka dama ka ba da wannan ansar, kuma ka yi kiran da za ka yi ga al'umma, sai mu rufe shirin na yau. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
To, kana da minti 1, barka da shigowa shirin Ina Muka Dosa.
To Barka da sai Fulai Sharukan daga Kurna.
To Sharukan, barka da shigowa.
To, ina wa babban bako barka da zuwa. Kuma ni ina da yabo, sannan ina da tambaya.
To, a gurguje.
Eh, bari in fara da tambayar. Tambaya ta ita ce, kullum kukan buƙaci cewar al'umma su taimaka wajen ba ku bayanai saboda ba za ku iya ayyukan nan ku kadai ba. To amma har yanzu za ka ga mutane sukan ji tsoron cewa wani lokacin idan suka ba da irin wannan bayanai, idan mutum ya ba da bayanan, kamar bayanan ba a san ta inda ake samun su zirare, sai ka ga kamar idan bayanai suka bayar kan wani dilan ƙwaya ko abin da ya kama da haka, sai ka ga bayan ya je ya dawo ko kuma an samu matsala tsakanin kai da ka ba da bayanai da 'yan uwan shi. To wane tabbaci yake da shi kan ko tunda ana sabunta dokoki da kuma su tsare-tsaren ayyukansu na cewar su ba za a rinka samun irin wannan a gurinsu ba? Abu na biyu shine, gaskiya ni ina yaba muku sosai saboda Allah ya sani ni a tsarin aikin ku ban fiye jin korafi irin na 'yan karɓa-karɓa ba. To da haka muna fatan ku ci gaba da ƙoƙari kuma da gaskiya da amana a cikin wannan aiki. Insha Allah zai zama aikin da za ku samu aljanna da shi.
Insha Allah.
Madalla Saifullahi Sharukan, kuma Sharukan shine mai kira na ƙarshe. A kwamanda, gare ka akwai tambayoyin da Ibrahim ya yi, ga kuma na
Akwai tambayoyi da Ibrahim ya yi, hanyoyi da yake ake shigowa da shi. Kamar yadda ka sani, na riga na bayyana wannan, muna ƙoƙari iliminmu da kuma horo da muka samu ta nan muke gano yaya abin yake.
Na'am.
Sa'an nan kuma duk abin da kake tunani masu sai da ƙwaya za su yi don su tabbatar sun shigo da shi. Duk abin da baka tunani za a yi, wallahi za a yi a shigo da shi. Maɓalli wannan za a yi maɓalli a yi design. Kai, wannan design ɗin nawa da kuke ganin shi na rigar nan yana iya design ɗin ƙwaya ne. Eh, yan ƙwaya za su yi design ɗin ƙwaya don ya samu ya wuce. Ni ɗin nan na kama ɗan koli, dattijo ɗan koli da zungurun ƙwaya a cikin citta da barkono. Dan ya dattijo ne, ya je kasuwa, ya je ya sayo, amma wa'annan matsiyatan yaran sun bi shi, sun ba shi kuɗi, ya sa sun sa mai zungurun ƙwaya a ciki, a cikin idan ya zo ya wuce mu. Kana ganin tsoho da attakan, me za ka yi masa? To amma wannan koron sai ya gwada mana cewa mutumin nan akwai wani abin da ya kamata mu bincika. Muna bincikawa sai gashi. Saboda haka hanyoyi ne, kuma muna ƙoƙari mu ci gaba da ganin cewa lallai duk mun je yadda suka yi mu gano sun Allah da. Sannan kuma maganar cin hanci da rashawa annoba ce, kuma hukumar mu tana da yanki, ɓangare wanda aikin su kenan su tabbatar da cewa duk wanda aka kama shi da wannan laifin an gurfanar da shi daidai da laifin da ya yi.
To madalla.
Sai kuma maganar kotu. Maganar kotu, muna kaiwa kotu, ita kuma kotu tana yanke hukunci daidai da abin da ta gani. Sannan kuma tana da yanci, tana da iko kotu ta zartar da hukunci kuma ta rage hukunci daidai da ake cewa da takan ce tempering justice with mercy.
Da laifin da mutum
Suna yin wannan abun, wannan shi alkali ke da wannan. Amma fa idan mutum ya ƙara komawa gaban shi, Damarsa ce.
Damarsa ce wato.
Idan ya ƙara komawa, to fa alkali bai masa irin wannan damar, ba zai bashi wannan damar ba. Saboda haka wannan dama ce ta kotu, suna dama su yi wannan, su ba su wannan abin din. Sannan kuma maganan ba mu labari, zan ba da namban waya in Allah ya da yanzu a ba da labari. Idan aka ba da labari, kan ma ka kira, kai text, kai text, kan ma ka kira, kai text ko kai WhatsApp, insha Allah labarin ka zai zo. Sannan kuma idan ka yi, ka kama bakinka. Yawancin mutanen
da ya faɗa ya ce ai ana saba, to ai wanda ibada bayanan sirrin nan da kanshi fa zai bi ya je ya ce, Na ni na kai musu, ni na kai musu ai an zo an kama wani, to ni na kai musu bayanan sirri.
Ajiya kin gano kenan. Kin gano kenan. Ko da wasa ne To kin ga an samu matsala. Kuma ko da wasa ne zaki yana cewa ab ai za a yi maganin su kwanan nan, ai na yi kaza.
Dole ƴan uwansu su
To Allah kyauta. Kamar da a ba da lamba saboda mu naɗe tabarmar shirin. Muna godiya ƙwarai sosai da aka yarda a zo a tattauna da mu a kan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci.
Na gaya muku aikin nan tare da mu da ku muke yi. Inda mu ba mu kai ba, ku za ku kai, kuma ku ne za ku taimaka mana mu ci nasara akan aikin nan, saboda ku kun fi mu, kun zagaye ko ina. Wannan akwai wannan namba 070 36 17.
Na'am, 070. 36. 17.
28 66.
28 66.
Wannan shine lambar da za a kira.
Ita ce lambar da duk wanda yake so ya kai ƙara idan ya ga inda ake sai da miyagun ƙwayoyi ko masu sha ya kira ko ya tura
Har da ofisan ɗina, har da officers ɗinmu, idan an ga wani yana wani abu, a zo a gaya mana, a kira a wannan lambar waya.
Barin ƙara faɗan lambar: 070 36 17 2866, 070 36 17 2866. Kwamanda, mun yi maku tallan namba kyauta. Mun gode da aka yadda aka tattauna da mu a madadin
A'a, ba kayi ma tallan namba kyauta ba, kayi ma mutanen Kano taimako.
Taimako muka yi kenan.
Eh.
To, mun gode.
Mutanen Kano. Kuma taimakon nan, ina sa ran kai ka fara taimaka ma kanka, don idan wani je sha ƙwaya, yana iya yiwuwa kai kana nan gida a je a harassing iyalanka.
To, Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku baki ɗayansu, da Rundunar Kishin Kano da suka taimaka wurin gayyato mana kwamanda, da kuma Malam Salisu da ya rako shi, mai gaya mai aiki Hajiya Aisha Sula GM da suka yadda mu tattauna da ke a wannan zama na yau, da kuma shi kwamanda na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, sai abokan aiki na ɓangaren rediyo da TV, duka jinjina gare ku. A madadin mamallakin tashoshin Muhammad Baban Daidai ne, Muhammad Awal Suleiman da na jagoranci shirin kuma na gabatar nake sallama da ku, sai Allah ya kai mu ranar Juma'a ku sake ganin mu da wani sabon shirin na Ina Muka Dosa.